أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan rana. Muna yi maku barka da wannan rana na Laraba, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. A farko dai muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah daga dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abinda muka zo maku da shi a wannan safiya na yau shine sirrin lalacewa harkoki ko dukiya. Idan ya kasance dukiyarka kana yawan rasa dukiya, kana yawan harkokinka yana lalacewa, ko kana rasa dukiyoyinka, ko dukiyoyinka yana lalacewa, insha Allah tabaraka wa ta'ala za ka iya yin wannan sirrin. Bi iznillahi Allah zai kawo maka ƙarshe wannan lamarin. Insha Allah duk harkokin da kan da yake lalacewa, Allah Ubangiji zai kawo canji gare shi, inda za ka daina samun irin waɗannan matsalolin bi iznillahi ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke buƙatar bincika taurarin su, insha Allah zaka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu ko a tura mana sako akan comment section namu don neman ƙarin bayani akan yadda tsarin yake. Amma abin da muke bincikawa akan game da taurari shine, wato wani irin sana'a ya kamata ka yi, wani irin aikin ya fi dace da kai don samun nasara da wuri. Kar ya kasance kana yin wani sana'a ko kana yin wani aiki a shekara ɗaya har 10 ba abun da ya tsinana maka. Insha Allah, domin idan kana yin sana'a ka, insha Allah zaka samu nasara. Ainihin sana'an da ya kamata ka yi wanda ya fi dace da kai, in kana yin zaka samu nasara. Kuma akwai abubuwan da ya kamata ka ringa yi kuma baka yin sa, ko akwai abubuwan da ya kamata ce baka, abin da bai kamata ce kana yi ba kuma kana yi. Insha Allah idan ka san waɗannan abubuwan, rayuwarka zai yi kyau bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Kuma da wasu abubuwa inda ya shafi taurari naka, insha Allah. Amma kafin, idan kana buƙatar wannan, sai ka san ranar haifuwarka, wato ranar da aka haife ka da wata da shekara, ko na miladiya ko na hijiriya, shine zai ba mu dama na yin bincike game da taurarinka. Amma in dai baka san wannan, wato ranar da aka haife ka ba, da wata da shekara, wato date of birth ɗinka, in dai baka sani ba, gaskiya ba sai ka tuntuɓe mu ba, domin hanyar da Allah ya ba kowa da kowa na bincike daban-daban ne. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Wannan sirri mun taba ba da shi mai wato mai nasara alfalaki. Amma yawanci asirare mu akan mai nasara alfalaki, gaskiya yanzu an goge shi, babu su. Kuma wasu mutane suna ta kira suna tambaya, shi yasa muke dawo da su Al'ijaba. Insha Allah duk wanda yake son ya bincika, idan yana bincika akan Al'ijaba zai dinga samun su, domin YouTube suma sun ba mu haƙuri akan wasu bidiyoyin mu da ba sa na. Na'am, kuma sun ce za su dawo da shi, amma kafin nan kuma mutane suna da buƙatar sa. Allah ban ya samu dace. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana zuwa, zaka je daji, ka je ka ɗibo ganyen, wato gwandan daji. Ina fata kowa ya san gwandan daji, in baka sani ba ga fotonsa nan. Wannan shine ake ce masa gwandan daji. Zaka je ka ɗibo ganyen tare da itatuwan, zaka ɓaɓɓalle shi, ka ɗibo ganyen yayi yawa sosai. Da yawa zaka ɗiban gaske. Idan ka ɗiba ganyen da bishiyar, sai ka ɗiba yayi yawa. Idan ya yawa sai ka cicciro su, sai ka zo gida, sai ka samu babban tukunya, sai ka zuba shi a ciki. Wannan ganyen da bishiyan da ka cicciro ɗin nan, sai ka zuba shi a cikin babban tukunya, sai ka zuba ruwa ya cika, sai ka tafasa shi, ka tafasa shi ya tafasa sosai.
Idan ya gama ta tafasa sosai, wannan wankan da daddare za ka ringa yin sa har tsawon kwana 7. Amma wankan magani ne, idan ka samu ƙwarya, sai ka dan tsiyaye ruwan maganin a cikin ƙwarya, sannan sai ka je ka yi wanka da shi. In Allah ya so ya yarda, idan ka yi wannan wanka har tsawon kwana 7, duk waɗannan matsaloli na hasaran dukiya wanda kake yi, Allah Ubangiji zai kawo maka ɗauki bi iznillahi. Wannan sirri yana da matuƙar tasiri sosai. Yana da matuƙar tasiri sosai jama'a. Duk wanda ya kasance yana fama da matsalan lalacewa dukiyoyi, asaran dukiya, da Allah ya yi ƙoƙari ya yi wannan sirrin. Allah Ubangiji zai kawo masa nasara, kuma zai kawo maka ƙarshe, zai kawo maka ƙarshe daga cikin wannan matsalolin da kake ciki bi iznillahi ta'ala. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓa mu akan number wayar mu ko a tuntuɓe mu akan WhatsApp number, amma kar a tura sako akan WhatsApp, domin idan ka tura sako akan WhatsApp zai iya kasance ba za mu samu duba sakonka da wuri ba. Idan kana so ka tura sako, ka tura sakonka akan comment section, shine zai ba mu dama mu buɗe sakonka da wuri kuma mu baka amsa tambayarka. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara, ya sa mana albarka a cikin harkokinmu dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara a cikin dukkanin harkokin da muka sa gaba dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.